Rikicin ya ɗauki sabon salo bayan wani harin haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar kan babbar tashar makamashin iskar gaskin Iran ta Sutpa a ranar 18 ga wannan watan, lamarin da ya sanya Tehran ta mayar da martani ta hanyar kai farmaki cibiyar sarrafa iskar gas mafi girma a duniya da ke lardin Ras Laffan a da ke ƙasar Qatar. Kazalika, wasu kuramen jiragen yaƙi da aka harba daga Iran a makon jiya sun yi ruwan wuta kan wata cibiyar sarrafa albarkatun ruwa da ke Bahrain, wadda ke samar da kaso 95 cikin 100 na albarkatun ruwa ga miliyoyin al'ummomi a yankin Gulf. Sai dai toshe mashigar ruwan Hormuz ga wani rukunin jiragen dakon mai da dakarun juyin juya halin Iran ke ci gaba da yi, da ma hare-haren ramuwar gayya da Iran ke kaiwa muhimman wurare a ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya, ya ƙara fito a fili da tasirin wannan rikicin kan tattalin arzikin duniya. Da yammacin wannan Litinin din ne wa'adin da Trump ya baiwa Iran na ta sake buɗe mashigar Hormuz ko kuma ya lalata ɓangaren wutar lantarkin ta ke cika.
To bayan ziyarar da ya kai biranen da Iran ta yi wa lugudan makamutan makaman roka a cikin Isra'ila, Prime Minister Benjamin Netanyahu ya sha alwashin kashe dukkanin jagororin rundunar juyin juya hali ta IRGC da ke jagorantar yaƙin. A jawabin da ya gabatar, Netanyahu ya ce wajibi ne su bibi shugabancin Iran tare da kashe dukkanin jagororin gwamnatin ƙasar tare da karya tattalin arzikinta da kuma manufofinta a duk inda suke. Garuruwan Dimona da Arad ne Iran ta yi wa ruwan makamai masu linzami a ranar Asabar da ta gabata, wanda bayanai ke cewa ya kashe ɗimbin mutane. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi gargaɗin cewa yaƙin da ke faruwa a Gabas Tsakiya ya fara kaiwa wani mataki da ba zai yi wa duniya daɗi ba, ganin yadda ake ganin hare-hare a gab da cibiyoyin nukiliya, da shugaban hukumar Tedros Adhanom Ghebreyesus ke kira ga ɓangarorin da ke cikin wannan yaƙi da suka yi zuciya nesa tare da hawa teburin sulhu don takaita illar da za su yi wa junansu da ma sauran duniya baki ɗaya. A cewar shugaban na WHO, wajibi ne ɓangarorin su kauce duk wani mataki da ka iya shigo da nukiliya a cikin wannan yaƙi don zaman lafiyar duniya. An kammala zaɓen magadin gari a sassan Faransa wannan Lahadi, zaɓen da aka faro tun a makon jiya da ya buɗe hanyar hasashen abin da ka iya faruwa a zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe baɗi. Bisa ga yadda zaɓen ya gudana, alamu na nuna yiwuwar Faransa ta bi sahun ƙasashe irin wato ta bi sahun ƙasashe irin Argentina da Italiya da kuma Amurka wajen fadawa hannun masu tsatsauran ra'ayi a zaɓen da ke tafi na shugaban ƙasa, lura da yadda jam'iyyar shugaba Macron da masu wato ta masu tsaka-tsakar ra'ayi ta gaza samun sakamako mai kyau. Amurka ta tura jirage marasa matuƙa Najeriya domin tattara bayanan sirri da za su taimaka wajen yaƙi da ta'addanci, baya ga tura sojojinta guda 200 domin ba da horo ga dakarun soji da ke fafatawa da 'yan ta'addan da suka addabi yankin arewacin ƙasar. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Bayanai dai sun nuna cewa ayyukan jiragen marasa matuƙa zai fi bada hankali ne ga tattara bayanan sirri domin sanin inda aka dosa a yaƙin da dakarun sojin ƙasar ke fafatawa da 'yan ta'addar da suka hana al'umma rawar gaban hantsi, amma ba an shigo da su ne domin kai hare-hare ba. Sannan babu wani sojin Amurka da zai shiga sawun sojojin Najeriya domin fafata yaƙi a fagen daga da masu tada zaune tsayen. A yayin da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa mahukuntan Najeriya ne suka buƙaci a tura musu dakarun na Amurka domin su taimaka wajen ganowa da bin diddigi da kuma tunkarar barazanar ta'addanci a yankin arewa maso yammaci da gabashin ƙasar. Kana daraktan yaɗa labaru na shalkwatar tsaron Najeriya, Manjo Janar Sama'ila Uba, ya ba da tabbacin cewar dakarun na Amurka na gudanar da ayyukansu ne daga sashen rundunar mayaƙan saman yankin arewa maso gabashin ƙasar da ke jihar Bauchi. Daraktan ya ci gaba da cewa zuwan sojojin na Amurka ya samo asali ne sakamakon kulla wata sabuwar alakar haɗakar leƙen asiri ta Amurka da Najeriya da za ta riƙa taimakawa kwamandojin sojin da ke fagen daga da bayanan sirri domin samun nasarar daƙile ayyukan ta'addanci da ya addabi ƙasar.
To gwamnatin Ghana ta tabbatar da kuɓutar da 'yan ƙasar 44 daga hannun wani gungu masu safarar mutane a Najeriya waɗanda tuni aka miƙa su zuwa birnin Accra a ƙarshen mako, kamar yadda ma'aikatar harkokin cikin gidan ƙasar ta bayyana. An gudanar da wani sumaman haɗin gwiwa tsakanin mahukuntan ƙasashen biyu na Najeriya da Ghana ne gaban nasarar kuɓutar da mutanen.
Gwamnatin Mali ta amince ta saki 'yan ta'adda sama da 100 saboda samun damar kai man fetur a wasu birane da ke ƙarƙashin 'yan ta'addan, lamarin da ke zuwa bayan gwada ƙarfi na tsawon lokaci tsakanin su kafin daga bisani a cimma wannan yarjejeniya. Kabir Muhammad Dambaci na ɗauke da cigaban rahoton.
Tun cikin watan Satumban bara ne dai ƙungiyar ta masu iƙirarin jihadi da ta samo asali.